Daga cikin waɗannan al'amura da za su sa mutum ya yi istighfari Allah ya karɓa shine akwai adab, akwai wasu ladubba da sai ka kiyaye su na istighfari. Idan baka kula da wannan ladubban ba, to har yanzu dai tana ƙasa tana dabo, zai yi wahala kai tuba ga Allah ta hanyar istighfari Allah ya karɓa. Dan kada mutane su ji an ce ai ta istighfari, ai ta istighfari, mutum kuma ya koma yadda ya ga dama haka zai yi. Wallahi in kai yadda ka ga dama ko za ka ga abin da baka yi tsammani ba. Allah Maɗaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana sharaɗi ko kuma mu ce ladabi na farko, ka zama kana cikin tsarki. In za ka zauna kai addu'o'inka na istighfari, astaghfirullah wa atubu ilaihi ne za ka yi, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ko wani nau'i daga cikin nau'ukan istighfar ko siga daga cikin sigogin istighfari, to ka zamanto kana cikin tsarki. Malamai suka ce akalla idan ma ba alwala ba, to ya zamanto dai lalle kana da tsarkin da zaka iya ambaton Allah baka cikin najasa. Amma in so samu ne, wannan tsarkin ana so ya zamanto alwala, akalla kayi tsarki kayi alwala sannan kai ta istighfari. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana cikin hadisi ingantacce, ya ce ma min rajulin yudhnibu dhanban thumma yaqumu fa yatatahhar, babu wani mutum da zai aikata wani zunubi sannan ya tahi yayi tsarki, ma'ana ko ya alwala ko kuma yayi tsarki ko kuma ya hada hadda alwala, fa yuhsinu tuhura, annabi ya ce kyautata tsarkin sa, ya kyautata wannan tsarki nasa, thumma yastaghfirullah, sannan ya koma yana neman gafara Allah azza wa jalla, Allah mai tsarki da ɗaukaka, mai girma da ɗaukaka, illa ghafara lahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Thumma tala qawluhu ta'ala, da annabi ya gama wannan magana sai karanta waccar aya da muka karanta ɗazu a aya ta 135 cikin suratu Ali Imran, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, har zuwa ainihin wato ƙarshen ayoyin. Karanta Imam Tirmidhi da kuma a cikin Jami' na al-Imam Tirmidhi, karanta al-Imam Abu Dawuda, al-Imam Ibn Majah da Ahmad da Ibn Hibban, duka sun rawaito wannan hadisi. Dan haka dai daga cikin ladabi da ake so, ko kuma ainihin wato ladabi da ake so mutum ya ɗabi'antu da shi, shine tsarkakar jiki da zuciya yayin da mutum yake so zai gabatar da nau'i na istighfari don neman yardar Allah. Abu na